Ba ko da yaushe ba ne ake amfani da ƙarfi wajen kawo gyara ko da akan iyalinka. Idan ka nuna kai kana da izza, kana da power, domin kai ka cancanta in ka ba da umarni a bi, to sai dai ka yi haƙuri. Ba ko da yaushe ba ne ake amfani da ƙarfi wajen yin gyara. Sayyidina Umar shi a ransa ya yarda mata su je masallaci su yi sallah alkhairi, kuma ya yarda hakan Annabi bai haramta ba. Amma shi a karan kansa baya son matar shi ta dinga zuwa masallaci sallah. Ya nemi wata rana ya kira ta yake cewa ya haƙuri dan tsagaita da zuwa masallacin nan. Take cewa a'a, ba za ka hana ni abin da Annabi yana raye muna yi ba. Tunda ta kawo maganar Annabi, sai Sayyidina Umar ya yi shiru kawai, sai ya ji. Amma shi kullum a ransa yana son ta kasance a dinga a gida, ba wai ta dinga zuwa masallaci sallah ba, musamman da sallar magariba da kuma sallar isha. Ranar sai ya laɓe a hanya, ya riga ta fita masallaci a matsayin shi na Amirul Mu'minin. Ya laɓe a masallaci a unguwa. Da ta fito sai ya dama ya ƙulla fuskarsa, ya yi ƙundin bala, ya rufe fuskarsa kar ta gane shi. Yana zuwa ya dadime ta, yana janta, tana ja, tana ja, yana ja, irin tana uzu billahi wa iyazu billahi, wannan wane ne haka? Da ƙyar ta fincike kanta ta fita a guje. Washe gari sai tambaye ta, me yasa ba za ki je masallaci yau ba? Take cewa ai Annabi yayi gaskiya, dama ya ce khairul quruni qarni summa yalunahu summa yalunahu, mafi alkhairin zamani shine zamanin da nake ciki, sai wanda ya biyo shi, sai wanda ya biyo shi. Ce ba ni labari me ya faru? Yake cewa ai Annabi yayi gaskiya, wallahi daren jiya ne na ɗauki hanya zan tafi, kawai wani ya dadime ni, yana kamo ni, yana jana. Ka duba, tun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi nisa da wafati ba har an fara samun ɓata gari haka. Sai Sayyidina Umar ya ji daɗi a ransa, kenan gyaran da ya nemi ya kawo ta wannan hanyar ya karɓu, bata ƙara zuwa masallaci ba, ta ajiye. To kai ma a matsayinka na mai gida, ba ko da yaushe ba ne ake amfani da izza, ake amfani da ƙarfi wajen kawo gyara ko da a cikin iyalinka ne. Ana amfani da dabara ta yadda ba za su gane ba, a hankali za ka cire masa son wannan abun, ba za su ƙara komawa ba.